Mala yake cewa al-ma'asi tu'mil basira, saɓon Allah takan toshe wa mutum basirarsa, takan makanta zuciya da kuma toshe basira. Mala yake cewa wa min uqubatiha, yana daga cikin uqubar da Allah yake yi wa mai saɓon Allah. Kan mu manta duk bayanin da yana jere akan cewa narko da azaban da mai saɓon Allah yake samu ba na tun a duniya. Tun a duniya inda ka san illar da saɓon Allah ke maka a rayuwarka ta yau da kullum ma da ka nisanci saɓon Allah. Daga ciki wa min uqubati annaha tu'mi basiratal qalb, cewa daga cikin uqubar da Allah yake ɗanɗana wa bawa mai saɓon Allah shine wannan saɓon Allah takan sa, wato takan toshe basirar zuciya, takan makantar da zuciya daga basirarta. Wa tatmis madha nurahu, kuma takan dashe hasken zuciya. Wa tasuddu turqal ilmi, saɓon Allah yakan tsare mutum daga samun ilimi. Sai ga mutum yana ta ilimi baya, yana ta neman ilimi baya fahimta, musamman ilimin sanin Allah. Kanka ce gashi nan mashayin giya ne kuma shine number one a chemistry, physics ko engineering. Ba wannan bane muhimmi. Muhimmi shine ilimin sanin Allah, hasken zuciyar da zai sa ka san Allah, ka karɓi Allah, ka fahimci saƙon Allah. Saƙon Allah yakan sa mutum wannan ya toshe masa. Shi yasa wasu lokutan na ɗan shayin, wato kaman hannunka mai sanda, za ga an buɗe makaranti na manya, na dattawa. Kaga da wani permanent secretary da wani director da duk sun cika makarantan, amma bayan lokaci guda duk sai su gudu. Sai ne ce wai shi ai baya shiga ne, shi ya ɗauka shekaru ne. Ba shekaru ba ne, wannan alƙalamin naka na ofis shi ya sa maka bala'i. Wallahi ba lallai shekarun ba ne, amma wasu abubuwan da kake aiwatawa shi yasa duk abin da za a karantar da kai na ilimin Allah ba za ka fahimta ba, sabida sabon Allah ya kashe hasken ilimi a zuciyarka, ya kashe hasken ilimin sanin Allah a zuciyarka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.